Ali Nuhu ya yi min komai a rayuwa, in ji Sinana. Unique Pikin ya aika wa Ganduje saƙo a kan hukuncin da kotu ta yanke musu. Tsohon jarumin Kannywood wanda ya shahara a fannin fina-finan 'yan daba musamman a shekarun baya, wato Ibrahim Sinana, ya wallafa wani bayani akan shafinsa na TikTok akan jarumi Ali Nuhu wanda ya ɗauki hankalin mutane sosai. Sinana da ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi ba yaron Ali Nuhu ba ne, amma kuma babu wani abin alkhairi da Ali Nuhu bai yi masa ba a rayuwarsa, wanda kuma ya ce ba zai manta ba har abada. Sinana ya bayyana haka ne bayan wani cece-kuce da ake ta yaɗawa a kansa cewa yana gyara garinsa ne kawai a gurin Ali Nuhu. Wato yana yin waɗannan maganganu ne saboda Ali ya taimake shi ya saka shi a fim, inda Sinana ya ƙaryata wannan magana. A cewarsa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, Ali Nuhu ya gayyace shi aikin fim amma bai je ba, duk da cewa Ali yana ba shi maƙudan kuɗaɗe na aikin tun kafin ma a fara, amma sai dai ya mayarwa da Alin kuɗinsa. Ya kuma ƙara da cewa hakan bata lalata alaƙarsa da Alin ba, domin ko yanzu idan yana cikin damuwa ta rashin kuɗi, da zarar ya kira Ali to magana ta ƙare, domin kuwa a take zai warware masa matsalarsa. Haka zalika, Sinana ya fassara jarumi Ali Nuhu da cewa shi mutum ne mai yawan yi wa mutane uzuri a rayuwa, inda ya nuna cewa ya taɓa yi wa Alin wani gagarumin laifi, wanda idan da a ce baya yi wa mutane uzuri da ba zai ƙara sauraron sa ba. Wato duk da girman laifin da yawa Alin, amma hakan bai hana Alin ya ci gaba da jansa a jiki ba. Hakika Ali Nuhu yana yawan samun yabo daga 'yan Kannywood maza da mata, kuma hakan ya biyo bayan irin yadda yake taimakawa mutane har Allah ya sa su zama wasu, wanda a baya mun kawo muku labarai kala-kala na irin mutanen da Ali Nuhu ya zama silar ɗaukakar su. To kafin dai ku ga yadda Mubarak Unique Pikin ya koka ya kuma yi ƙorafi akan hukuncin da kotu ta yanke musu saboda sun wallafa bidiyon barkwanci akan Ganduje. Bari ku fara ganin bayanin jarumi Ibrahim Sinana wanda ya yi akan Ali Nuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ibrahim Sinana wanda kuka fi sani da Sa'i Mako Dimbadis. To yaro, na ji saƙonka kuma na ji abokananka da irin saƙonni da suke ta turo mu. To na riga na faɗa ni a bidiyo na, ni in ka zage ni ma bana zagi ta waya, domin na girmi zagi ta waya, sai dai in mutum ya cika jarumi ya zo ya same ni face to face. Bana zagi. Kuma magana da na yi akan Ali Nuhu kake cewa ko dan ya sa ni a fim ko dan ya bani kuɗi shi yasa nake magana akan Ali Nuhu. To bari in gaya ma, ni duk magana da za ta fito daga wannan bakin na gaskiya ce. Inda dan fim ne da ba zan yi wannan magana ba. Ali Nuhu ya gayyace ni fim ya kai su 3 ko 4 ma ban je ba. Kai bari in gaya ma, na hudun ma 200,000, kuma duk wanda zai gayyace ni sai ya turo min da kuɗi. Na hudun ma wajen 200,000 ya turo min kuma ban je ba. Kuma ba shi zai hana ya sake turo. Kai abin da Ali Nuhu ya yi min a harkar fim, babu wani producer da zan wa abin da ne wa Ali Nuhu mu zauna lafiya da shi. To shi idan mutum Allah ka fuskanci gaskiya, ka san mutum dan baiwa ne, to dole ka fito ka faɗa. Ni ina fitowa, ni Ali Nuhu ba yaransa ba ne, dan uwansa ne, ni abokinsa ne ni. Ba kuma ina yi ba ne. Ko yanzu nake buƙatar kuɗi in na kira Ali Nuhu zai bani. Kai ne kake magana, amma ka yi maganganu, ka yi min rashin kunya. To kar ka manta Hausa sun ce kere na yawo, zabo na yawo. In dai muka haɗu, wala na san kana zuwa wajen Alin. In dai muka haɗu ko a gaban Alin ko a gaban waye, ni zan sa Alin ya kore ka, ka san ba ina da matsayi a wajen, kuma ba wai neman shiga nake ba. Kuma jama'a ina faɗa, shi yaban gwani ya zama dole. Ali Nuhu har gobe ba zan fasa faɗan aikinsa ba. Dan adam ne shi, ajizi ne shi, dole a samu wanda yake da kuskure. Amma abin alherinsa ba zan fasa faɗa ba. Kuma har gobe ina mai addu'a, kuma ina sa a mai addu'a Allah ya kare shi. Sarki uban Amira, ina ma addu'a Allah ya sa duk inda ka je ka dawo lafiya, kuma Allah ya sa ka ga ƙarshen wannan harka tamu lafiya. Na gode da irin hidimar da kake yi wa mutane. Wasu hidimomin ma na Ali ba sai na faɗa ba. Wallahi kai ne sabon shiga. Ku abin da yake cutar ku, za ku zo ku yi ta ɓaran-ɓaran ma kuna so ku yi fim da Ali Nuhu dan ku ɗaukaka, kuma in ya zo ya muku fim ɗin kuka ɗaukaka, kuma ba ku da abokin gaba sai shi. To wannan abin nake so mu gyara, kuma za mu gyara shi in Allah da in dai muna da rai da lafiya. Za ku zo kuna ta rawar kafa, Ali Ali da Ali nake so in yi fim, mace ko namiji, amma daga ƙarshe ba ku da abokin gaba sai shi Ali Nuhu. To wallahi sai mun gyara wannan rashin kunya, dan ma industry tamu ba ta da mutunci.
Amma za mu gyara ta fiye da yadda ba ka tsammani. Wannan ya zama dole. Allah ya sa mu gama lafiya. Sarki, ina miƙo ma godiya, Ali Nuhu.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, fitaccen ɗan TikTok Mubarak Unique Pikin ya koka ya kuma yi ƙorafi akan hukuncin da kotu ta yanke musu a sakamakon wani bidiyon barkwanci da suka wallafa akan shafin nasa na TikTok, inda suka yi barkwancin akan gwamnan Kano Ganduje. To shirya Mubarak Unique Pikin tare da abokinsa mai suna Nazifi sun wallafa wani bidiyon barkwanci ne akan gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, inda suka ce gwamnan yana da karamar bacci, sannan kuma baya ganin fili a jihar Kano ya ƙyale face har sai ya sayar da shi. Waɗannan maganganu kuma su ne suka fusata gwamnan har ya ɗauki matakin doka akan Mubarak ɗin tare da abokin nasa, inda aka gurfanar da su a gaban kotu akan zargin ɓata sunan gwamna, wanda daga bisani kuma aka kulle su a gidan gyaran hali wato kurkuku. Daga ƙarshe kuma kotun ta yanke musu hukuncin bulala 20-20 kowannensu, kuma suka biya tarar kuɗi naira 20,000 20,000. Sannan alƙalin ya umarce su da su koma shafin na TikTok su ba wa gwamnan haƙuri. Daga ƙarshe kuma a dai cikin hukuncin da aka yanke musu, za su share harabar kotun lungu da saƙo har da banɗakuna har na tsawon kwanaki 30. To yanzu dai Mubarak ya fito ya koka akan wannan hukuncin da kotun ta yanke musu, musamman share harabar kotun da wanke banɗakuna da za su yi ta yi har tsawon kwanaki 30. Mubarak ya ce kuɗin abin hawa na zuwa kotun ma domin gabatar da aikin sharar wahala yake musu, saboda ba wata kwakwarar sana'a ce da su ba, kawai dai bige-bige suke yi domin su samu na abincin da za su ci su kuma tsira da mutuncinsu. Mubarak ya ce duk da cewa ya yi karatun boko mai zurfi tunda ya yi digiri kuma har bautar ƙasa ya yi, amma babu dama ko da a nan gaba ya samu aikin gwamnati, saboda dokar ƙasar Najeriya ta ce duk wanda aka taɓa ɗaurewa a gidan gyaran hali to babu shi babu aikin gwamnati. To amma abin tambayar a nan shine, wace irin doka ce za ta hana wanda aka ɗaure a gidan gyaran hali ya samu aikin gwamnati, amma ba ta hana wanda aka ɗaure ɗin ya zama shugaba ba? Saboda kafin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya zama shugaban ƙasar, an taɓa kulle shi a gidan gyaran hali. Wato dai ita wannan doka ta hana ka samu aikin gwamnati, amma ba ta hana ka zama gwamnatin ba. Lalle akwai abin dubawa akan wannan. To yanzu dai daga ƙarshe bari ku ji yadda Mubarak Unique Pikin ya bayyana abin da yake cikin zuciyarsa akan wannan hukuncin da kotu ta yanke musu, kamar yadda gidan rediyo na Premier suka wallafa, inda zan karanto muku tambayoyin da Mubarak ɗin ya amsa. Muna da fata gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje ya samu wannan saƙon na Mubarak ya kuma yi wani abu a kai.
Hukunci da aka yanke mana, muna nan muna ci gaba da karɓar hukunci ko kuma muna yin abin da aka umarce mu da mu yi don ganin cewa mun tsira da mutuncinmu.
Da wace manufa kuka yi bidiyon?
Ito ni lokacin da na yi bidiyon ma wallahi ne tsamanin idan shi a mai girma gwamna ya gani zai kira mu ne ba mu wata babbar kyauta. Saboda mun yi amfani da wani salo da mun tunatar ko kuma mun sanar da abin da yake reality ne, ko ka ce mun faɗe shi ba za ka ce ba haka ba ne ba, haka ne abin da muka faɗa. So reality ne, yaya za a ga ce okay mun yi amfani da wani concept, ko in ce mun zo da salon barkwanci don muga cewa mun sanar da wannan abu mun yi ba tare da mun zo mun ce mun yi direct attack ba ko kuma mun zo mun yi rashin kunya kai tsaye ko menene, sai muke amfani mu ƙoƙari mu yi amfani da wani salo. Inda wai mun yi shi dan salon wai mai ɓatanci ne ko dan kuma ko rashin kunya ko mai da ba za mu kira suna ba, amma sai muka kira suna dan a san da wanda muke so saƙon ya je masa, sai muka yi mashi bayanin cewa ga abin da yake faruwa, gashi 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 gashi, amma me da ƙarshe sai muka gashi saɓanin mu abin da muke tunani.
Me yasa kuka amsa laifinku nan take?
To mun amsa cewa ɓatanci ne lokacin da muka yi, saboda an nuna mana cewa su wayanda suka tsare mu sun nuna mana da farko cewa ɓatanci ne, sannan kuma da muka zo gaban shi kanshi mai shari'a a lokacin ya ƙara nuna mana cewa abin da muka yi ɓatanci ne, sannan idon mutane da kuma irin stress na cewa an je an tsare mu tsawon kwanaki a wani waje da zuma cewa ana bincike akan mu mun yi ɓatanci. To kawai sai muka yi admitting ɗin cewa to tunda an ce ɓatanci ne, mu muna da sanin cewa Ko mu mun yi imanin cewa wayannan wanda suka ce ɓatanci sun fi mu ilimi akan abun, sai sa muka yi mutum cewa eh, mun yadda abin da muka yi ɓatanci ne, amma mu ba mu yi shi da haka, kuma mu a zuciyarmu ba mu sa cewa ɓatanci ba ne ba a lokacin.
Har yanzu ba ku gamsu laifi ne ba kenan.
Har yanzu ai mu ba za mu ce mun ci zarafi ba, saboda me? Har a yanzu ba zarafi muka ci ba, saboda ba aikin mu ba ne cin zarafi. Da a ce dama mun saba muna ci, sai a ce eh, sai mu ce to mun yadda mun ci zarafi tunda dama aikin mu ne muna, amma ba a taɓa samun mu da wani abu makamancin haka ba, sai aka zo aka sami mu da wannan a wannan gaba. Za mu iya cewa ko da ana zargin cewa cin zarafin ne, to mu gaskiya mu a wajen mu ba mun yi shi da niyyar cin zarafi ba ne ba, kuma mu ba halin mu ba ne, kuma ba ma fatan, kuma ba ma goyon bayan duk wani mai son ya ci zarafin wani, ko wane ne shi. Ina ta jin labaran waɗanda suke ƙoƙarin su ga cewa sun bi hanyar da za su ga sun bi domin su ga sun nema mun sauƙi, musamman ta ɓangaren a judgment ɗin da aka yi. Ina godiya sosai da sosai. Kamar yadda na faɗa, ƙwarai da gaske wannan judgment ɗin da aka yi mana, akwai wasu sharaɗai da aka gindaya mana wanda suna ba mu wahala zuwa wajen aikin da muke yi, shara da wankin banɗaki kullum yana ba mu wahala har ga Allah. Da ni da abokina muna kashe kuɗi mu zo kullum, sannan idan mun zo za mu yi aikin mu koma a gaji. Mu ba sana'a muke yi wata a zo a gani, kuma mu ba wani aiki muke. Hasali ma yanzu an daƙile hanyar da zan bi ma in yi in aikin gwamnati ne yanzu ba zan iya yi ba, saboda me? An yi convicting ɗina, an ce ni convict ne. To ba ni da damar da za a banni ne aikin gwamnati yanzu, ko ina da certificate, na yi service, ina da komai, amma yanzu an ce ni convict ne. So wannan kawai sai dai in ce na gode wa Allah. Ban san me haka Allah yake nufi da ni ba, ban san kuma me zai faru ba a gaba.